Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allahu Akbar. Ga abubuwan da Sheikh Jafar ya faɗa a kan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan ba ku manta ba, a ranar Juma'an nan ne da ya gabata, wanda ya daidai da 28 ga watan 11 shekarar 2025, inda aka yi jana'izar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Sai dai bayan mutuwar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, abubuwa da dama sun faru a wannan mutuwar tasa, inda aka yi ta masa zazzafan martani daga ɓangaren Izala, ko in ce daga ɓangaren yaran Ahlus Sunna, inda suke ta martani kan irin abubuwan da 'yan ɗariƙar suke yi, musamman irin idan aka ce ga wani shugabansu ya rasu, to yanzu fa za ka ji suna ta zazzafan martani haɗe da masa mummunan addu'a, inda yanzu aka ƙara kwatantawa. Inda a ranar da Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya rasu, jama'a da dama suka fara tofa albarkacin bakinsu, inda a nan ne fa Baffa Hotoro ya magantu game da lamarin Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, inda ya maganganu marasa daɗi a kansa, inda yanzu muke ɗauke da wani jawabi da marigayi Sheikh Jafar ya taɓa yi a kan Ɗahiru Usman Bauchin. Tabbas tun a dama can Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi shi ma ya maganta a kan wasu malaman na Ahlus Sunna, musamman irin su Mahmud Gumi, ya sha kama sunansu yana zagi, inda yanzu muka ci karo da wani jawabi da Sheikh Jafar ya taɓa yi a kan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchin, inda yanzu za mu saka muku abubuwan da ya faɗa kan rikicin da ya dinga faruwa a tsakaninsu. Sai dai saɓanin fahimtar yanzu malaman Ahlus Sunna da na Sheikh Jafar, inda shi a lokacin Sheikh Jafar ya bayyana cewa idan mutum ya kuskure, to wannan abun ake bi a gyara masa kuskurensa, ba wai a fito a yi ta hayagaga ba kamar yanzu yadda Baffa Hotoron ya yi. Wannan ya saɓa da manhajin Man Jafar. Man Jafar ya nuna al'umma cewa idan har mutum ya yi kuskure, to zuwa za ka yi ka buɗe mai littafi ka gaya mai guri kaza ya yi kaza ya gyara, ko kuma ka ce guri kaza da ya faɗa na guri kaza ba daidai ba ne. Wannan shi ne mazhabi, ba wai ka hau sukar mutum ba. Kawai iya abin da ya faɗa na kuskure, iya shi za ka warware wa jama'a su gane gaskiya a kai. Inda yanzu ga wasu maganganu da Sheikh Jafar ɗin ya yi a kan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi tun a baya. Ku saurara.
Da muke abin nan, mu ne fa Ɗahiru Bauchi zo unguwar limanci duk ya kafirta mu, tun daga mu har kakannin mu har iyayen mu. Yace duk wanda yake dan izala to dan zina ne, haka zai faɗa. Akwai kalmar ta zalunci a duniya ta wuce wannan? Mu kuma sai aka je aka ce wai mun je wafa mun zagi yan Tijjaniya mun kafirta su, sai muka ce a kawo kasa. Sai aka je aka zauna a gidan Mahadi, Mahadi Sadiq a can wajen Sharaɗa, hanyar gandun albasa. Ga yan Tijjaniya, ga yan Kadiriya, ga mu. Aka zauna, muka ce a kawo kasa da ma kawo kasa. Aka ce to a kafa kwamiti a ba su su ji kowane kasa, su ji zagin da aka yi. Aka ɗauki Haya Farko Seti da Umar Sani Fagge da wane ne, aka ce su ne a tsakiya. To su je su jiyo waɗannan ƙasar ɗin. Idan sun jiyo su zo su faɗa mutane al'ummar musulmi. Aka ba su ƙasar ɗina da aka ce mun yi zagi ne Malam Abdulwahab, aka ba su ƙasar ɗin Ɗahiru Bauchi. Da suka je suka ji suka dawo, sai suka zo gaban taro ga mu ga su, suka ce ƙasar ɗin mutum nan da aka ce mun yi zagi, mun yi awafa, mun zazzagi yan Tijjaniya, su dai ƙasar ɗin sun ji shi daga farko har ƙarshe babu zagi ko ɗaya. Kwata kwata ma ba magana akan ɗariƙa, akan harkar kasuwa da hada-hadar canji aka yi lantar har aka ƙare. Sai aka ce to na Ɗahiru Bauchi fa me kuka ji? Sai suka ce ba su samu damar jin ƙasar ɗin ba. Ga sunan da ransu in ƙarya nake musu. Dan Allah mun yi haƙuri ko mun yi haƙuri ba? Ga wani abu na ƙarshe da zan faɗa muku. Wani abu na ƙarshe da zan faɗa muku.
Lokacin da Dahiru Bauchi ya zo ya yi wannan zage-zagen, sai waɗansu samari daga cikin shugabannin tajibit suka riƙa bin mu suna ba mu suna neman haɗin kai a wurin mu. Na ce ai kuskure ne ku ce ku nemi haɗin kai a wurin mu, wa muka zaga mu aka zaga ko kuma mu muka zagi? To ya kamata mu a zo wajen mu, wa ya kamata a je a samu? To amma saboda mu ne kuka mai daɗin hawa sai a zo wajen mu. Labarin yana da saura, ba anan ya kare ba, za ku ji shi wata rana, za ku ji shi wata rana. Duk abubuwa da suke tafiya waɗanda ya kamata mutane su ji, ina ga lokaci yayi da ya kamata mu riƙa ji, dan kar wata rana mutum ba sani ba, mutum bai sani ba ko kwanansa gajere ne bayan ya mutu.
Tijjaniya annabi ne ya bai wa Shehu Tijjani ɗariƙan nan, hijira tana da shekara 1196, ya gan shi ƙuru-ƙuru a Abu Sangun a Shallala wajen Algeria. Ƙuru-ƙuru, wanda ya ce ba a ganin annabi ya rasu, wannan ba a magana da shi. Shehu Ibrahim ya sha faɗa, ra'aitu Rasulullahi nasabi annabi safirun lahu fil kainati mukhassis. Na ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta mini cewa ya turo ni ne ambassador sa a duniya. Ko ya ce ra'aitu Rasulullahi jarimi mugiyati ma ga ba ni dara barran wala bara. Na ga annabi sallallahu alaihi wasallama tun ran da na gan shi bai sake ɓuya mini ba, ko ina waje ko ina ruwa ko ina tudu. Da ganin annabi halal ne, ana ganin sa har gaba da gobe na.
Amma in kai kuskuren ilimi sai mun maka raddi, ko ka mutu ko kai rai. In kai ƙarya cikin addini ko wajen tafsiri ko wani hadisi sai mun maka raddi. Ka ji haushi, ɗaliban ka sun ji haushi, duk wannan ba sai dame mu ba. A raddi za mu yi maka, ko wani tantama ba za mu yi ba. Wannan shine ka'idar sunna. An gane ku? Shi yasa kaga duk abin da Dahiru Bauchi ke yana yawo, ko da jiya ma an ce ya zazzagi marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, inda a ce irin yadda yake mu haka muke, da mu ma sai mu kirawo wa'azi yau mu ce za mu yi wa'azi a gadon kai, akwai wanda ya sai hana mu ne? Babu shi. Shi ya zagi marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, ko idan ma ga dama sai mu zagi wani daga cikin waɗanda yake girmamawa. Ba za mu yi ba muna so. To amma wannan ba shi ne da'awar ba. Sai dai mu kalli kuskuren da ya na ilimi sai mu masa raddi. Mu kalli shirman da ya cikin addini sai mu masa raddi. Mu kalli fatawar da ya yi mu masa raddi. Fasarar da ya ba daidai ba sai a masa raddi. Kuma sai in ya isa ya nuna daidai din kuma ya kasa. Sai dai je buge da zagin marigayi shi ga wani. Ina ba za mu fahimta. To kaga wannan mu ko ba za mu zo mu ce yadda ka sa Abubakar Gumi kaza kai kuma kaza. Babu da wannan lokacin. Amma duk abin da mutum ya yi na kuskure muka yi sai mu masa raddi. Mu ce a can wurin yawa Allah ƙarya, a can yawa manzon Allah ƙarya, a can ya saba Imam Malik, ya saba Shehu Usman bin Fodiyo, yayi kaza yayi kaza. Mu faɗi dalilan mu ko mu zauna lafiya, ba wanda ya ce wani komai. Kuma ko mutum ya fushi ko kare ya fushi duk ba mu dawo ba. Wallahi ba inda aka damfari mutane musamman a nan garin, wai kawai ce ma yadda wani shehi wai in ya fushi ne kai za ka rasa kaza. Damfara wallahi damfara. Shehin da a garin ka kila an samu shehunan da suka fi mai rubutawa. Haka duk karere ne, ya kamata mutane su tsoron Allah. Duk wannan abin da za ku rubuta ku sha na hatimi na waye, mutum kawai na rina cikin sa ne da tawada. Bakin gawayi kawai ki sha. Allah wallahi ko shakka ban yi cewa bakin gawayi ki sha. Rubutun shan da malamai suke magana akai cewa a yi ko ba za a yi ba, aka samu asar daga Abdullahi da Abbas ya ce a yi, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ko ya halatta a iya yi. Rubutu ne na a ce ayar Qur'ani tsantsa aka rubuta. Ko wannan abu da Abdullahi da Abbas ya faɗa ba sahabbai su da shi ba. Ko wannan abu da Ibn Taymiyyah ya faɗa ba dukkan malaman sunna suka yarda da shi ba. Ya saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasancewar Ibn Taymiyyah ya faɗa ba shi ke nuna ya zama hujja cikin addini ba. Ina fatan mun fahimta. Ka san bambancin tsakanin da'awar sunna da da'awar bid'a? Ita da'awar sunna tana kulla alaka tsakanin mutane da dalilin shari'a, Qur'ani, hadisi. Amma da'awar bid'a kuma tana kulla alaka tsakanin mutane da mutane. Ina fatan kun fahimta. Duk wanda yake wata dariƙa ba wai ana kulla shi ne tsakanin shi da annabi kai tsaye ba, ana kulla alaka tsakanin shi da wa? Shehin wannan dariƙa.
Za a ja kunnen sa kare saba wa shehin annabin sama da jin kunnen da za a yi masa cewa kare saba shehin ɗariƙar, sama da yadda za a ja kunnen sa cewa kare saba annabi. Kullum in kai kaza shehi zai fushi da kai, in kai kaza zai fushi da kai, shehi zai fushi da kai, ba ma inda za a kawo maka maganar annabi. Kuma in ka zo yin zikirin a ce ka halarto kaman ga shehin yana kallon ka, kaga bauta ce ke rufe kake, bauta ce, shirka ce, ya kamata mutane su kiyaye. Amma da'awar suna ko babu ruwanta da kullu alaka tsakaninka da wani malami. Yanzu misali muna ganin girman Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, muna ganin girman al-Imam Ibn Kathir mai tafsiri, muna ganin girman Ibn Jarir Tabari, muna ganin girman Imam Malik Ibn Anas, muna ganin girman Imam Shafi'i, muna ganin girman Imam Ahmad bin Hanbal, muna ganin girman Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, muna ganin girman Sheikh Usman ibn Fodiyo. Dukkan waɗannan ba suna da girma da mutunci a idan mu ba. Muna ganin kima da darajar marigayi Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, Allah ji kansa da gafara. Duk wannan ba suna da kima da daraja a idan mu ba. Amma akwai wanda muka mayar muka ce maganar sa duk abin da ya faɗa ko mun sani ko mun sani ba ta zama hujja. Yau yau ɗin nan kafin a tashi mun saba Sheikh Ibn Taymiyyah, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah mun saba masa. Saba masa da muka yi shi dole ba da mutunci a idan yana da mutunci, amma dalili muke bi. To shine bambanci tsakanin da'awar sunna da da'awar bid'a. Da'awar bid'a ko idan shehi ya faɗa ba kai ba saba masa, ko ka gane ko baka gane ba, shi shehin ya gane. Tunda ya gane ni ma ai mun bayani mu da in gane. Ko ka sani ko baka sani ba. Wai za ga malamin ka ya dawo ta barna sai a ce wai ka kaddara kai ne ka ga barnar, amma ka kaddara ba barna ba ce ba. Wannan wani ran abu ne haka ya zama damfara ke. Shi ne bambanci tsakanin da'awar sunna da da'awar bid'a. Duk Ahlus sunna in ka ci mutuncin malamin sa zai ji babu daɗi. Amma ba shi ke nuna ya zare takobi bai yaƙe ka kawai dan ka ci mutuncin malamin. Amma idan ka karya ka'idar sunnar Manzon Allah zai iya zare takobi ya yaƙe ka. Ka'idar sunna kenan. Amma ba za a ce wai an zagi malamin sa bai ya ji daɗi, ya zama malamin bai da kima a wurinka kenan. Amma an zagi malamin ka zaka ji babu daɗi. Ba daɗi mu ji wani mutum ya zo ya zagi Shehu Usman ibn Fodiyo, ya zagi Abdullahi ibn Gwandu, ya zagi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Ibn Taymiyyah, ya zagi daidai da marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Mu ji ya zagi wani malami daga cikin malaman sunna a da ko a yanzu, ba za mu ji daɗi ba. Amma ba za mu ɗauki takobi ba don kare wannan malamin mu yaƙe ka. Ba za mu ɗauki takobi ba don kare wannan malamin mu yaƙe ka. Ba kuma za mu kafa dandalin wa'azi ba don ramawa malamin mu zagi. A aƙidar mu baka yi daidai ba, amma ba mu da lokacin da za mu baka ansar dan ka zage shi kaɗai. Amma in kai kuskuren ilimi sai mun maka raddi, ko ka mutu ko kai rai. In kai ƙarya cikin addini ko wajen tafsiri ko wani hadisi sai mun maka raddi. Ka ji haushi, ɗaliban ka sun ji haushi, duk wannan ba sai dame mu ba. A raddi za mu yi maka, ko wani tantama ba za mu yi ba. Wannan shine ka'idar sunna. An gane ku? Shi yasa kaga duk abin da Tahir Bauchi ke yanzu yana yawo, ko da jiya ma an ce ya zazzagi marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, abin inda a ce irin yadda yake mu haka muke da mu ma sai mu kirawo wa'azi yau mu ce za mu yi wa'azi a gadan kai, akwai wanda ya sai hana mu ne? Babu shi. In shi ya zagi marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, ko idan ma ga dama sai mu zagi wani daga cikin waɗanda yake girmamawa. Ba za mu iya yi ba muna so. To amma wannan ba shine da'awar ba. Sai dai mu kalli kuskuren da ya na ilimi sai mu masa raddi. Mu kalli shirman da ya cikin addini sai mu masa raddi. Mu kalli fatawar da ya yi mu masa raddi. Fasarar da ya ba daidai ba sai a masa raddi. Kuma sai in ya isa ya nuna daidai din kuma ya kasa. Sai dai je buge da zagin marigayi shi ga wurin. Ina fata mun fahimta. To kaga wannan mu ko ba za mu zo mu ce yadda ka ce Abubakar Gumi kaza kai kuma kaza. Babu da wannan lokacin. Amma duk abin da mutum yayi na kuskure muka je sai mu masa raddi. Mu ce a can gurin yawa Allah ƙarya, a can yawa manzon Allah ƙarya, a can ya saba Imam Malik, ya saba Shehu Usman bin Fodiyo, yayi kaza yayi kaza. Mu faɗi dalilan mu ko mu zauna lafiya, ba wanda ya ce mana komai. Kuma ko mutum ya fushi ko kare ya fushi duk ba mu dawo ba. Wallahi ba inda aka damfari mutane musamman a nan garin, wai kawai a ce ma wai ga wani shehi wai in ya fushi ne kai zaka rasa kaza. Damfara wallahi damfara.
Shehin da a garin ka kila an samu shehunan da suka fi shi daraja da mutunci, ko cikin wanda suka mutu ko wanda suke da rai, amma a razanar da kai da wani mutum can baka san daga inda yake ba, a baka tsoro a ce maka kaza. Nan gurin wani zai taso daga Senegal ya zo ya ce yana fushi da mutane, wai shehin sa na fushi da mutanen Kano dan sun ƙyale masallacin sa ya rushe. To shi ya gina mana ba karama ce da shi ba, a ga masallaci ya ginu. Ko ƴaƴansa su gina mana. Dan Allah idan an tambaye ku da su ƴaƴansa da suke zuwa wurin ku daga Kaulaha su zo Kano, da ku nan mutanen Kano, wa Shehu Ibrahim ya fi so? Su kuma ƴaƴansa da ku mutanen Kano da Shehu Ibrahim wa suka fi so? To sai masallacin babansu ya rushe sai su gina ba sai sun zo nan wurin ku. Tsakani da Allah idan suna ganin girman mahaifinsu ba sai su gina ba. A Senegal ba ƙasar noma, ba sai su noma ba, su yi leburanci, su yi meye su gina. Manzon Allah da ya tashi gina masallacinsa ba ga hadisin nan cikin Bukhari ba, da me ya gina? Ba da kuɗin hannunsa ba. Farashin da ya sai filin kuɗin hannunsa ne. Mai masallaci ya ce ga fuloti sadaka, ya ce a'a zan saya tunda ina da shi. To kawai sai wani ya taso daga nan gurin, idan kana son ka yi masallaci daga nan kafin ka je Senegal, dan Allah masallaci 100 da zaka ko dubu nawa duk ka ƙetare. Ga waɗansu a nan cikin ƙasar Karaye suna buƙatar masallaci, nan cikin ƙasar Rano ana buƙatar masallaci, ƙasar Tudun Wada ana buƙatar, Sumaila Wudil ana buƙatar masallaci, a nan Ja'in ma ana buƙatar masallaci. Wai kawai sai ka tafi can wurin ka tafi gina wani masallaci a wani wuri inda ba masallata. Kuma kullum wai idan aka ce wai za su yi fushi da kai, kai ko kana ciki ne yanzu kake jin tsoron kar su yi fushi da kai. Mu yau sama da shekara 20, waɗansu shekara 30 ma duk mun yi tawaye kuma sun kasa fushi da mu. Haka ya kamata duk mutum ya gane. In ma ba su sani ba mun nanata, wallahi mun yi tawaye ga kowane shehi. Duk wannan shehunan na ɗarika na sufaye mun yi tawaye ba ma yi. To me zai faru? Kai mutum ya ta jin tsoron abin da babu. Ya halatta a rubuta suratu Yusuf a sha dan maganin farin jini? Bai halatta ba. Yaya za a kwatanta kyawun sura na Annabi Yusuf alaihi salam da kyawun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Annabi Yusuf, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cikin hadisin Muslim, hadisin Isra'i, cewa a daren Isra'i ya ga Annabi Yusuf alaihi salam an ba shi rabin kyau. Rabin kyau, abin nufi rabin kyawun bil adama ko rabin kyawun da ake ba yan adam ko rabin kyawun halittu aka ba shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma an ba shi dukkan kyau ne ai. Sai ba za a kwatanta shi ba. Ba za a kwatanta ba. To amma sai ka ce me yasa mata ba su yi cari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin yadda aka hikaito mana sun yi ga Annabi Yusuf? Ina ba ta fahimta. Na gurin kuma sai ka ce cari da mata suka yi ga Annabi Yusuf alaihi salam jarraba ne, Allah ya so jarrabe shi ta wannan hanya. An gane ko? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kuma Allah ya kare shi. Ai babu wata ƴa mace da za ta ga manzon sallallahu a duniya bata tana ƙaunar shi a zuci ba. To amma maganar su yi wannan carin irin wanda aka yi lokacin Annabi Yusuf alaihi salam, wannan kariya ce kuma daga Allah. La Allah ce wallahu ya tumuka minan nas. Ya kare shi dan saboda wato hikimar da shi Allah ya ga dama. Ina fata an fahimta. Kuma shi so wani lokacin ba dan kyau ba ne ake yin so. Shi yasa aka tambayi wani mai hikima cewa me kyau, sai ce kyau shine so. Definition din kyau kenan shine mai magana ta gare. Ina jin kun gane ai.
To wannan kenan. Kun dai ji jawabin da muke ɗauke da shi na Sheikh Jafar Mahmud Adam wanda ya taɓa yi akan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Da wannan muke addu'ar Allah ya ji ƙan magabata.
Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Wanda zarar mun ɗora muku bidiyo sai ya zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.